Madina, Madina.
Kotu mai lamba 12 da ke jihar Kano gidan Murtala ta ba da umarnin yin muƙabala da ta dakatar a kwanakin baya. Ku biyo mu domin jin cikakken wannan rahoto. Amma muna roƙo idan wannan shine zuwan ka tashan nan na farko da ka danna alamar subscribe, sannan kada a manta a danna ƙararrawar sanarwa. Don kuma an jima da yi mana subscribe, suna roƙo da a danna alamar like. Lauyan nan Barista Ma'aruf Yakasai ya janye buƙatar sa ta dakatar da muƙabala da ya nemi kotun ta yi a kwanakin baya. A baya dai, Barista Yakasai ya nemi kotun majistiri mai lamba 12 da ke gidan Murtala da ta sanya shi cikin waɗanda ake shari'ar da su, sannan ta dakatar da muƙabalar malamai. Sannan ta dakatar da muƙabalar malamai tare da Malam Abdul Nasir Kabara da gwamnatin Kano ta shirya. To sai dai a zaman kotun na ranar Litinin, lauya mai kare Ma'aruf Yakasai, Barista Lukman Awwal Abdallah, ya janye dukkanin buƙatar da suka nema a baya. Da yake zantawa da manema labarai bayan kammala zaman kotun, lauyan ya ce sun janye buƙatar ne la'akari da sha'awar da mutanen jihar Kano suke da shi domin gudanar da wannan muƙabala. A ƙarshe dai kotu ta amince kuma ta janye da wannan buƙatar tasa da lauyan ya nema. A yanzu haka abin da mutane suke dako shine ranar da gwamnati za ta sa domin yin wannan muƙabala da aka shirya tuntuni.